To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da kuka sani, shirin siyasa shiri ne wanda ke bawa 'yan siyasa dama tare da 'yan kasuwa tare da dukkanin ma'aikatu domin su sayi fili a cikin na manufofinsu da kuma tsare-tsaren su. Gabi da bawa su ma 'yan adawa dama domin su shigo, watakila akwai abin da suke ganin gwamnati mai ci ta yi ba daidai ba, domin satar da ita da kuma wato yi mata jirwaye mai kaman wanka da dai sauransu. Inda yau shirin, kamar yadda na bayyana muku tun farko, za mu tattauna ne akan rikice-rikicen ƙungiyar na wato Arewa Traders Association, wanda yake ta faruwa tun ba yau ba. Rikici ya ci ya ki cinyewa, inda aka samu wasu bangarori da dama sukan shiga kafafen watsa labarai domin wato yin magana dangane da abubuwan da suke ta faruwa. To amma a ka'idan aikin jarida yana da kyau a samu adalci da kuma daidaito. Shine duk wani ɓangaren da ya yi magana, to ana iya samun wani ɓangaren shi ma a ji, a bayyana, a tattauna, a ji menene shi kuma matsayinsa dangane da waɗannan ababe da suke ta faruwa. A yau shirin ya karɓi bakoncin manya-manyan baƙi kusan mutum guda biyu. Akwai Alhaji Tukur, wato Alhaji Tukur, wanda yake mataimakin shugaban wato ƙungiyar na Arewa Traders Association da ke nan birnin tarayya Abuja, sai kuma Abba Muhammad Bello daga jihar Kano, wanda yake tsohon shugaban gudanarwa ne na kasuwar Kantin Kwari a yanzu, wato a yanzu haka dai duk muna tare da su a ɗakin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Ranka ya daidai baki na, barkanku da shigowa.
Masha Allah.
To alhamdulillah. Alhaji Tukur, abubuwa da dama sun faru wanda na ga ka tattaro kundi tun daga sama har ƙasa, wanda yake nuna cewar yau dai za a sha fasire-fasiren wato dokoki ita na ƙungiyar gudanar wannan kasuwa. An jima ana ta tsegumi, ana ta kai kawo tun bayan rantsar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ita wannan ƙungiyar taku ta shiga kakani kayi, wanda ana ganin cewar ta danganta kanta da harkan siyasa, wanda kowane ɓangare aka ja layi, aka samu farraka a tsakani, wanda dama dukkan wani tafiya yana iya zuwa da wannan abu. Kowane ɓangare yana da awon shugabanci. Ina gizo ke saka? Menene za ka iya cewa kai tun daga kun zo ku domin a mai da martanin abubuwan da suke ta faruwa?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ba mu dama irin wannan zama domin mu yi bayani akan wannan abu da ke ta faruwa a ƙungiyar mu ta Arewa Traders Association. Kamar yadda kai bayani, akwai 'yan rikice-rikice a ƙungiyar Arewa Traders Association, sabanin da ta kasu kamar gida biyu. Wannan kuma ya samu asali ne ba daga lokacin da bayan former president ɗinmu Alhaji Ayuba Muhammad ya rasu. Lokacin da ya rasu, sai aka zanna aka ce to za a ba riko. Aka yanke hukuncin cewa to za a ba Alhaji Muhammad 86, Ibrahim Muhammad 86, a matsayin tun da shi ne vice president 1 A wancan lokacin sai aka ce a ba shi riko har a zo a kaddamar da zaɓe.
a wancan lokaci.
Alhamdulillah, lokacin da aka ba shi wannan riko an dan samu kikikaka, wasu membobi ba su yadda ba, wasu kuma suka yadda.
Wasu ƙi yin masa
wasu suka ke su mashin baya. A lokacin an samu shi ciyaman namu na Abuja chapter, Alhaji Adamu Hassan Ibrahim Hassan, lalle ya zo ya same mu, muka zauna da shi ba ɗaya ba, ya roƙon mu akan cewa da Allah yana ma wannan mutumin kyakkyawa, mu ba shi goyon baya domin a ci gaba da wannan ƙungiya. Muka zauna muka tattauna. Bayan mun yi wannan tattauna, ya jagorance mu muka je personal office na Alhaji Ibrahim 86, dukkan executive namu da ke Abuja, muka je muka yi ma 86 mu baya'a. Bayan mun yi wannan mubaya'a, muka tafi, aka yi godiya, aka tashi akan za a tafi. Zan iya tuna a wannan lokacin shi Alhaji Adamu da kanshi ya sai ticket, air ticket da nashi da na shi 86, ya raka 86 har Yola domin dai ya taya shi murna, ya nuna mashi yana da goyon baya. To alhamdulillahi, wannan ta faru. Tun daga wannan lokacin Ibrahim 86 ba mu san me ya faru ba, bai taɓa kiran kowa meeting ba. Duk jihohin nan ko wani abu sai dai mu ji an ce ya je kaza, ya je kaza. A ƙarshe kawai da rana tsaka sai muka samu labari wata rana cewa wai 86 gashi nan ya shigo kasuwar Wuse. Kasuwar Wuse ɗin nan, a nan ne shi Alhaji Adamu Ibrahim yake, a nan ne Adamu Hassan a nan yake, A nan sakataren ƙungiyar nan na Abuja yake. A nan muna da membobi da dama a wurin nan. Former president ɗin nan shi kanshi daga wurin yake. Akalla idan kai zaka zo a matsayinka na acting president, zaka kawo ziyara ga wannan kasuwan, ya kamata a ce shi mai girma Alhaji Adam Hassan, wanda shi ne mai masaukin baki a Abuja, a ce an sanar da shi. To ba a gaya mashi ba, kawai sai dai aka ce ai gas can sun shigo layi kaza. Kaga wannan tsari bai ba, wannan abu bai mu daɗi ba. Bayan sun gama abin da suke yi, 86 ya zo ce ma Alhaji Adamu a ai ya zo ya gaida mutane, ya gaggaisa da mutane ne, kaza kaza kaza, ya tafi. Kwana 2 da yin wannan abu, kawai sai muka ji labarin an ce ai gas can za su yi bikin rantsar da Ibrahim 86 a matsayin national president na Arewa Traders Association. Abin da kawai muka ji sanarwa kenan. Muka bincika a ina aka yi zaɓen, su waye suka yi zaɓen. A constitution na Arewa Traders Association akwai tsari na zaɓe, akwai electoral committee. Shin su wane ne electoral committee da suka zauna suka tsara wannan zaɓen? Su wane ne 'yan takarai? A ina da ina da ina aka yi general meeting? Duk a ina aka yi wannan abubuwan? Da aka yi zaɓen, ina result ɗin, sakamakon wannan zaɓen? Babu ko ɗaya. Kawai sai aka ce mu za a yi zaɓe. Shikenan, muka kira emergency meeting, muka kira board of trustees, duk suka ce su ba san da wannan magana ba, sai mutum biyu kaɗai. Wannan mutum biyu nan shine akwai Alhaji Kabiru Hali daga Sokoto, sai former board of trustee na ita ƙungiyar. Former board of trustee na ƙungiyar shine Abdulaziz Dan Bature daga Daga jihar Kano.
Na daga jihar Kano.
Shi kuma mun ce mishi former saboda muna da shaida, muna da evidence da shi da kanshi ce ya yi resigning. Akwai takardar resignation ɗinsa, kuma ko a wurin da suka zo, wurin da suka yi wannan taron, akwai bidiyo din da ya yi cewa shi ya yi resigning, ya sauka saboda shekaru, yana son ya sauka ya ban ma yara su ci gaba da wannan gurin. Dama shi haka yake yi. Wannan duk muna da wannan abubuwa. To ka ji makasudin wannan inda wannan matsaloli suka faru.
Na'am, to Alhaji Tukur, a daidai wannan gaba bari in ji ta bakin shi Alhaji Abba. Alhaji Abba, ka dai ji abin da shi wato abokin tafiyar ka Alhaji Tukur ya bayyana dangane da wannan rikice-rikice da kuma yadda ya faro wannan tarihi. Me za ka yi kara kai?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya Allah ƙwarai da gaske da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka muka zo mu gabatar da bayani akan abubuwan da suke faruwa kamar yadda aka ɗora a farkon wannan tattaunawa. Abubuwan da suke faruwa Arewa Traders, ƙungiyar 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, state 19 ake magana. State 19, kaga kenan ana gaya maka cewa wani abu ne mai girma na dubunnan al'umma, ba mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku ba. Sarka duk decision ɗin da za ka yi da duk wani abu da zai faru, ana buƙata a kawo mutane daga kowane guri su zo su ba da gudunmuwarsu, su taka rawarsu, a samu cikakken wakilci.
Kowane ɓangare ya samu wakilci.
Idan aka rasa wannan, babu maganar shugabanci. Idan aka ɗauki wannan maganar, arewa ka cire ta. Wannan shine abin da yake faruwa. Mutanen nan kuwa da ya sani, kamar yadda dan uwana Ali Tukur bayani, ga takardu nan shaida ne, da abin da ya faɗa maka shine abin da ya faru. Daga shi kansa 86, abubuwan da suka faru, bai taɓa zama cikakken shugaba mai cikakken iko ba, babu shi. Saboda baka zuwa kai ka naɗa kanka da kanka, ka ɗauki hula ka sawa kanka. Kuma babu inda za a yi interest na al'umma 'yan kasuwa arewacin Najeriya 19 kaf, idan ka haɗa su, babu wani abu da mana shura muke alfahari da shi a Najeriya nan gaba ɗaya da ya wuce kasuwanci. Ba mu da fetur. Yanzu abin da ke faruwa a ƙasa, alhamdulillah, Allah yana ba mu sauƙi. Issues na abubuwa ga sanin da yara suka fara a ƙasa da suka na noma ya ƙiwa in ban da yanzu a wasu gurare. Dole ya zama wajibi a duk faɗin Najeriya ba wata ƙungiya da take rajin kiyaye martaba da daraja, neman ci gaba na kasuwa da kasuwanci na al'ummar arewa, state 19 ya haɗa da Abuja.
Da ya wuce Arewa Traders Association. Saboda Arewa wani abu ne tamkar gold da ba za a bari mutane masu kishi, masu neman a ci gaba su bari wannan abu ya lalace ba. Dole dole ne a zo a ɗora abu akan tsari, a tafi da shi, domin me? A nema wa al'umma gata da daraja da mutunci a tsakaninmu, tsakanin sauran al'ummominmu, tsakaninmu da gwamnatin jihohi da gwamnatin ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya gabaki ɗaya.
Na Alhaji Abba, tun daga wancan lokaci zuwa yanzu akwai wasu ci gaba da aka samu a ƙarƙashin wancan ɓangaren na jagorancin da kuka
Ba za mu iya cewa gashi ba.
A ɓangaren ku fa?
Suna da yawa.
Kamar me da me?
Alhamdulillah, a ƙarƙashin wannan shugabanci a yanzu, abu ɗaya idan ka ɗauka, an samar da kyakkyawar alaƙa tsakanin shugabanni. Kowa ya san yau ni kaza ne, kuma yana aikinsa. Ɗaya kenan.
Tsari kenan na shugabanci.
Tsari kenan. Na biyu, idan ka zaga state ɗin nan 19, an samu shugabanci ina na ingantacce na mutanen da suke da raji da kishi na kasuwa da kasuwanci. Yanzu yanzu in ka kira ka ce kana neman mutane a Abuja, za ka tara dubunnan mutane. Wannan ta faru a zaɓen nan da i gabata da ya kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai girma Sanata Kashim Shettima. An yi tarurruka domin dole dole a wannan zamani Allah ne ya kawo shi ana siyasa. Dole ba za ka raba alaƙar shugabancin al'umma da siyasa ba.
Tun da zamani.
Domin idan ka kyamace ta, to za ka cutar da al'umma. So duka mutane suna damar su yi ra'ayi, su faɗi abin da suke so, kuma a yi wa mutane jagorancin da ya kamata domin me? A kai su tudun mun tsira. Ina alfahari, muna gode wa Allah. Shugabancin nan na bai girma Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima, duniya ta sani, kowa ya sani irin rawa da wannan ƙungiya ta taka aka samar da nasara na kafuwar wannan gwamnati. Kaga kenan yanzu aiki ya karu. Gida ne aka gina da kai, da kai aka kafa filin, aka nemi filin aka siya, da kai aka yi foundation, aka kawo kayan aiki, aka gina shi, kuma har aka shiga. Ya zama wajibi a kanmu da sauran wakilanmu da suke jihohi mu tsaya tsayin daka mu tabbatar hakkin al'umma, interest na al'umma, 'yan kasuwa da kasuwanci ya samu saurare ga shugabanni, kama daga ƙananan hukumomi, kama daga jihohi, kama da gwamnatin tarayya. A kan wannan muke, ba za mu ja baya ba. Da yardar Allah, ɗan kasuwa da kasuwanci za su ƙara zama da gindinsu, su sake martaba, su sake daraja ƙarƙashin wannan shugabanci. Ba magana ba ce ta buƙatar kai kamar inda wasu ka ɗauki tradition ɗin. A'a, ba wannan ba ne.
Ba shi ne.
Idan ba mi ba, 'ya'yanmu za su zo su, and we feel it's a duty matsaya mi abin da ya kamata.
Kwarai da gaske.
Wannan shine abin da muke kai.
To Alhaji Tukur, a daga cikin abubuwan da shi Alhaji Abba ya gayyato, musamman abin da ya shafi wato ci gaba da kuka kawo ƙarƙashin ku, akwai wasu da za ka iya tunawa?
Alhamdulillah, ƙungiyar Arewa Traders Association ƙungiya ce ta 'yan kasuwa. Zan iya gaya maka abubuwa na ci gaba wanda zan iya, ba za mu da lokacin da zan iya lissafa su ba, amma zan iya baka ɗan misali kaɗan. Akwai lokacin da kasuwar Garki Model Market aka je aka yi masu demolition na ƙananan 'yan kasuwa. Ƙungiyar Arewa ita ta shige masu gaba har zuwa kotu, har inda muka je muka nema masu diyya, har sai da kotu ta ba su diyya na naira biliyan 2.
Masha Allah.
Wanda kuma alhamdulillah a cikin wannan yau Ƙarƙashin wannan shugabanci mai albarka, kuma a halin yanzu an fara biyan su wannan kuɗaɗe nasu.
Ƙarƙashin shugabancin ku ne.
Akwai ƙananan kamar kasuwa ta Garin Fatifa Garage wanda suka samu ibtila'i na wuta a lokacin. Mu mun san irin abin da ƙungiyar Arewa ta shige, tun daga zuwa ga mai girma ministan FCT wanda ya tafi, Muhammad Musa Bello, har iya zuwa shi AMAC chairman da ina ne, da muka yanda muka nemi tallafi, da muka yanda nemi aka koma aka zaunar da wannan 'yan kasuwa, aka yi masa tsari ingantacce, wanda kuma suna nan yau suna kasuwancinsu. Idan na ce zan ta kawo maka wannan misali, yau akwai kasuwar Tumatur Market, wanda kasuwa ce wadda ta koma da shigarta ma idan ruwa ya aka yi ruwa sai ka ga abin da Allah ya yi, banda sauran matsaloli na shugabanci da sauransu. Alhamdulillah, ƙungiyar Arewa ta shige gaba ta san yadda aka yi yau An je an gyara wannan kasuwar, an yi mata fencing, an sa mata interlocks a wannan kasuwar. Kuma maganar security, alhamdulillahi. Akwai kasuwar GSM Village da ke nan cikin garin Abuja, ita ma sun samu matsala na shugabanci, har ta kai ga lokacin da mai girma ministan Abuja, Malam Muhammad Musa Bello, ya bada umarnin aji a rushe wannan kasuwa saboda matsalolin da ke wurin. Dama wuri ne wanda suke temporary akan corridor na railway. Amma albarkacin wannan shugabancin muka samu minista, muka yi kuka, muka ce wannan 'yan kasuwa kannanmu ne, 'yan uwanmu ne, 'yan arewa, ya za a yi in aka rushe wurin nan, me za su yi? Mai girma minista ya kafa kwamiti a ƙarƙashin ita wannan ƙungiyar, ya ba mu mandate mu tabbata, ya ba mu lokaci mu je a gyara wannan shugabancin. Alhamdulillah, muka wuce gaba, aka je aka yi ingantaccen zaɓe wanda kowa ya ansa kuma kowa ya yarda. Aka yi zaɓe, muka ba da report. Kuma yau duk wanda ya shiga kasuwar GSM Village zai ga bambancin shugabanci, zai ga ayyukan da kasuwar ma ake yi na ƙasa.
Alhaji Tukur, idan na fahimce ka, wannan ayyuka da duk aka samu ci gaba kun yi shi a lokacin da ake dunkule ne ko a lokacin da kuka rarraba kai ma ko wannan ci gaban ya zo shi?
Wannan ayyuka ne wanda duk da muke rarrabe.
Na'am, a ɓangaren ku.
A kan ɓangaren mu. Sannan zan iya baka wani abu, kamar yadda Alhaji Abba ya bayani, ƙungiyar Arewa Traders Association ƙarƙashin wannan shugabancin namu, tun da lokacin siyasan nan ya zo, sai da muka bi local government by local government na dukkan jihohin nan 19 da Abuja, muka tabbatar mun samu 'yan kasuwar da ke wurin, menene matsalolinku, menene korafinku. Muka tattaba. Yau muna da cikakkiyar rijista tun daga kowace local government da ke akwai na arewacin Najeriya. Muna da shugabanninsu, muna da na jihohi har ya zuwa na tarayya. Haka muke tafiya.
To izuwa yanzu, baya ga waɗannan rikice-rikice, ka fara wani bayani daga can inda aka zo har aka je aka rantsar da shi, wato a shi shugaba da Muhammad Ibrahim 86.
Ba aka rantsar, ya rantsar da kanshi.
To ya rantsar da kanshi a yanda ka ce. Na to idan muka duba muka gani, shin yanzu menene matsayar ku mambobin ita wannan ƙungiya din?
To alhamdulillah, a lokacin da 86 ya jawo mutane wanda yawancin su ma ba 'yan kasuwa, don mun ga wani ya zo nan an yi hira da shi wanda ba ma dan kasuwa ba ne. Tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Ko ka ID card din wannan ƙungiyar bai da shi. Bai da shi ba, kuma inda ya taba cika form na wannan ƙungiyar. Ban ma san shi ba.
Shi ba memban ku ba?
Ba memban mu ba ne. Alhaji 86 ya je ya jawo shi ya saboda wani dan interest yana dan bashi yan abin taro da kwabo na can, suka zo suka yi ta hidimarsu. To a wannan lokaci da 86 bayan ya rantsar da kanshi, da muka ji za a yi wannan, tabbas farkon abin da muka yi, mun rubuta ma Commissioner of Police, mun rubuta ma Inspector General of Police, mun rubuta ma DSS, muka nemi cewa a dakatar da wannan biki na rantsar da 86. Lokacin da muka wannan da suka samu labari, sai suka ɗau matsar da abu, maimakon a yi cikin garin Abuja, sai suka koma a cikin Nasarawa, suka samu wani hotel a wani ƙauye can suka yi bikin abin gansu ba tare da an sani ba. A wannan ita ce takarda ta shaida cewa wadda muka rubuta ma zuwa Inspector General of Police ga abin da ke akwai, gashi gashi. Da safe suka je suka ga wuri kewaye da police, wannan ya sa ba su yi taro a wannan wurin ba, suka koma cikin Nasarawa can suka kaddamar da abinsu. Abin da suka kenan.
Me yake nuni da cewar a baya kayi magana shi Dr. Bature Abdulaziz, kayi magana cewa akwai wasu bayanai karar da suka nuna cewar ya yi murabus daga shugabanci na ƙungiyar dattawan, wato kwamitin dattawan ita wannan, wato kwamitin amintattu na wannan ƙungiya. Shin zuwa yanzu akwai wani bayani da ya taso daga ɓangaren sa, ko kuma dai kuka tuntube shi, ko kuma dai dama takarda ce wanda ya bayar a rubuce cewar shi ya yi murabus?
To ran da suka yi wannan biki, shi Dr. Abdulaziz Dan Bature ya halarci wannan taro, kuma a wurin ya yi bayani, ya faɗa da bakinsa, muna da bidiyon shi da komai, wanda da bakinsa yake cewa shi ya sauka daga shugabanci na board of trustee na ita wannan ƙungiya, amma yana nan a matsayin shi na member na trustee, amma ba what do you call it, me ake ce, Chairman na board of trustee ba, ba shugaba ba.
Shugaba ba.
Ya sauka saboda shekaru, yana so ya huta. Kuma akwai takarda da ya rubuta tana hannun shi National secretary na ita wannan ƙungiya. Muna da wannan.
To Alhaji Abba, barin dawo gare ka. Idan muka duba duk waɗannan rikice-rikice da kamar yadda shi Alhaji Tukur ya ce, har ma da turo wani wanda aka gagara tantance shi, wanda ba ɗan ƙungiya ba ne kwata-kwata, yake ta misali shiga kafafen watsa labarai yana ta maganganu daga dai makamantansu kamar yadda Alhaji Tukur ya bayyana. Shin waɗannan matsaloli mun jiyo tushen su inda suka zo suka faru. Daga farowa zuwa yanzu, wannan ya nuna cewar an ja layi, kowane ɓangare ya san matsayinsa. Shin zuwa yanzu akwai wani tai da kuka yi musu ko kuma suka yi muku na cewar a zauna a teburin sulhu?
To ai tayi guda ɗaya ne.
Na'am.
Menene wannan tayin? Ai al'umma aiki.
Akwai.
Shi ne magana.
Na'am.
A ɗora abu kan ka'ida, a tafi ajiya aiki, a hidimta al'umma. Shi ne tayi.
A to tun da dai
Abin da nake so maka bayani a nan shi ne,
Akwai tayi.
ba buƙata ba ce ta kai. Ko da akwai tayi, idan ya saba da ka'ida inda aka warware waɗannan abubuwa da farko ba su zauna da gindinsu ba, babu inda za a ka zo karɓi tayin da za ka zaunar da abin da ke illegal. Wannan shine magana ta gaskiya. Akwai magana da nake son ƙara maka. Wannan shugabancin Arewa Traders Association, kowa ya sani a yanzu ɗaya daga cikin ciwon da yake damun 'yan kasuwa a Najeriya gabaki ɗaya, ba arewan kaɗai ba, haɗa har da Afirka ta Yamma, abin da ya faru a Kano na rushe-rushen dukiyar al'umma, wanda duk mutumin da yake da kishi, yake da damuwa, yake da tausayi, isan wahalar neman jari, ka fara daga ₦10 ya koma ₦100, ya koma ₦1000, ya koma miliyan 1, ya san ciwon jari, ya san ciwon lalata dukiya ta ɗan kasuwa, domin aiki ne da ake yin sa ko kuma halali ne da ake neman sa ba cikin zafi, cikin damuna, cikin rana. Allah ya sanya albarka, Allah shi yake tarawa. Wannan ƙungiya ta Arewa Traders Association tana ɗaya daga cikin ƙungiyar da taka rawa da addu'a da kai ƙorafi a kawo ɗauki, a kawo 'yan kasuwa ɗauki akan abin da ya faru jihar Kano, har Allah ya kawo wannan abin idakata. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke babban alfahari da shi a ciki, domin da abubuwan da gwamnati ta faru zuwa yanzu da ta ci gaba, la hawla wala quwwata illa billahi, an lalata dukiyar mutane biliyoyin naira wanda abin misalin su ba zai ɗauka ba. Saboda haka idan ka dubi wani abu guda ɗaya, abubuwa ne guda biyu. Kowa da irin tunaninsa, kowa da irin abin da yake hange, kowa da irin abin da yake ganin isa a gaba. Almuhim, abin da wannan shugabanci na Arewa Traders Association isa a gaba a yanzu, wannan ɓangare namu wanda shi ne ingantacce, duniya ta san wannan.
Halastacce.
Halastacce kuma ingantacce, shine a samar da gyara, a samar da mutunci, a samar da martaba ga kasuwa da kasuwanci. Abubuwa sun faru a jihohin arewa da dama, sun hada da irin su Kogi, a ɗauki Sokoto, gurare da dama da suke da ƙalubale na shugabancin al'umma a kasuwanci. An je an kai ɗauki, an gyara. Ba inda za a yi kai nasara sai ka samar da shugabanci na gari wanda ike tafiya a murya guda ɗaya.
Shi ne za a saurari.
Shi ne za a saurari mutane. Saboda haka a yanzu ɗin nan misali daga Kano na taso na tonan, saboda me? Saboda mas'alar al'umma. Bin da ya to da ni kenan.
To ina ganin Alhaji Abba, kamar na ga Alhaji Tukur yana da kaman wani abu a rubuce wanda ɗazu na yi maka wani tambaya na batun cewar akwai wani tayin sulhu, sai na ga Alhaji Tukur ya karkaɗa kai yana maganar cewar haɗa ma shaida da ya zo da shi kundi tare.
Kwarai kuwa. Akwai shaida. Wannan takarda da kaga resolution ne na Board of Trustees of Arewa Traders Association da suka yi ranar 18 September 2021. A lokacin da suka yi wannan Board of Trustees da ke cikin wannan ƙungiya, a lokacin sun waɗanda ke raye muna da mutum tara.
Na'am, a cikin mutum nawa da ake su?
A cikin mutum 10.
Na'am, mutum ɗaya ya rasu.
Mutum ɗaya ya rasu. Akwai Alhaji Umar Sheikh, Akwai Alhaji Adamu Usman Mai Shinkafa, akwai Alhaji Musbahu Umar Mai Zare, akwai Alhaji Adamu Musa Noma, akwai Alhaji Ibrahim Sani, sannan akwai shi Alhaji Ibrahim Alhaji Adamu. Kaga su shidda kenan. Sun zauna suka yi meeting sakamakon wannan rantsawa ko kaddamarwar da suka yi 86 ya yi kan shi. Suka zauna suka gaya mashi cewa a cikin wannan cewa ranar abin da wannan kaddamar da ya yi bata inganta ba, ba su yadda da ita ba, saboda duk waɗannan board of trustees ba su ma san da maganar ba. Sauran stakeholders na jihohi gaba ɗaya ba a tuntuɓe su ba, ba a sanar da su ba. Saboda haka ba su ba yadda da wannan ba. Suka ce kuma sun bashi kwana 14 akan cewa lalle lalle ya janye wannan kaddamawar da ya makan shi, ya tsaya a matsayin shi na acting national president na Arewa Traders Association har sai lokacin da aka zauna aka yi ingantaccen zaɓe. Domin ba za ka zaɓi national president ba har sai ka gama zaɓe duka jihohin nan 19. Executive ɗinsu su ne za a zo a sai da fom, kowa ya samu mukamin da yake so. Bayan an gama komai, sannan a zo a tantance wa'anda sukan cancanta, aka gama screening, zo su yi takara, a zo a yi zaɓe. 86 ba a yi wannan ba.
To. Na'am.
Ba a yi wannan ba. To wannan ita ce takardar da wanda lokacin su wannan board of trustees suka yi wannan suka bashi, kuma suka bashi kwana 14 a kan ya abin, domin sun inviting din shi, bai zo ba, ya ba da sanarwar cewa ya gaji, wane ne waye, ya ba da wasu hujjoji.
Kwana goma sha
To bayan sun yi wannan takardar abun gan, sai shi 86 ranar 22 ga watan September, kwana 4 kenan, sai ya rubuto reply.
Na'am. Ya mai da
Ya maido da reply din shi cewa ya yadda cewa an abin da aka yi gashi gashi, amma ya yi alkawarin cewa zai zo, za a zauna, duk abin da za a yi a warware. Wannan ita ce takardar da ya rubuta. Da ya rubuta wannan takarda, bai sake daga nan sai ya ɗauko sabon wani mataki. Baya ma mu'amala da sauran dukkan board of trustee da sauran dukka Bayan wannan.
Bayan rubuta wannan takarda?
So kenan daga baya sai aka yi advising ɗin shi cewa kawai ya manta da wannan.
To, ɓangaren wanda suka
Bangaren.
Ya kafa sabon abu.
suke
Ya kawo sabuwar gwamnati, shi ya yi ta tafiya, ya manta da wannan. To tun daga wannan lokacin da ya yi shiru, bai ce komai ba, har rigima ta yi rigima. Akwai rikici da aka yi na EndSARS. Wannan rikici ya jawo akwai ƙungiya Northern Consensus Movement ta shigo, ta jawo duka kungiyoyi na arewa, abin 'yan kasuwa da waye, aka zanna domin a nema haƙƙin bayan Allah 'yan uwanmu 'yan arewa 'yan kasuwa wa'anda aka kashe da wanda aka bata wa asarar dukiyoyi a lokacin sakamakon wannan 'yan SARS rikici. To wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin da ta ga rikicin da ke akwai, sai ta yi ƙoƙarin ta gaya za a yi a samu maslaha. Domin idan ƙungiyar arewa ta rabu biyu, to ita ƙungiyar NCM ta samu matsala, domin ita ƙungiyar arewa ɗin nan ita ce backbone na ita wannan NCM din.
Na'am, Northern Consensus.
Northern Consensus Movement. So wannan ya sa suka damu, suka rubuto mu takarda cewa suna so a zo a zauna a yi maslaha. Bayan an yi ta maganganu, a yi magana da wa'annan, a yi magana da wannan, aka ce to a zo a zauna gaba ɗaya. Wannan zama suka kaga wadda takarda da suka rubuto. Da aka yi wannan abun, 86 ya zo, aka ɗan tattauna, aka tashi akan cewa mu da wani muke wannan ɓangaren mu rubuto abubuwa waɗanda muke gani.
Ɓangaren Alhaji Adamu kenan.
Eh, mu rubuto mukaman da muke so. Shi yanzu ya riga ya rantsar da kanshi, ya kashe kuɗi, ya yi menene, ya yi waye, hujjoji da yawan da ba kai ba gindi. A lokacin mun yi ƙoƙarin mu nuna musu cewa look, ba magana ka kashe kuɗi ba ce, wa ya sa ka kashe kuɗi? Shin ka bi ka'ida, ka bi constitution ɗin ƙungiyar nan, 'ya'yan ƙungiyar nan, membobin, stakeholders, ka bi su, suna ciki, suwa suwa suka baka bi wannan ka'idoji? Saboda haka magana ka kashe kuɗi ba shi ba ne, mu wannan bai dame mu ba. Aka zo aka ce a'a, a dai haƙuri, ka san al'adar mu ta 'yan arewa, a yi haƙuri tunda ya yadda a ba da ya ba wasu mukaman a ba da araba, a yi haƙuri a haka. Muka ce to shikenan. Muka sake zama meeting namu, ɓangaren Alhaji Adamu kenan.
Duka da su wa'annan board of trustees aka ce, to yanzu ya za a yi? Suka ce, to abinda za a yi, ga a duba constitution, wa'annan mukamai ke akwai. Base akan wannan muka rubuta masu reply na cewa ga abubuwan da mukaman da ya kamata a ba wannan ɓangaren, su ma wancan ɓangaren su riƙe wannan, har a tafi a haka har ya zuwa bayan shekara 4 a zo a sake zaɓe. Kaga dai mun nemi a zauna lahiya.
Consensus.
Mun nemi a zauna lahiya. Da muka rubuta wannan takarda muka tura mashi, don kaga takardar duk haka abin ga ofisoshin da muka nema. Muka rubuta muka tura duk kaga inda su board of trustees ɗin nan suka yi sa hannu akan wannan takarda. Aka tura mu 86. Da aka tura mu sai ce shi sam bai yadda ba. Sam ba zai ma, shi bai ma yadda ba ma kawai za a canza wani abu. To tun daga wannan lokacin sai tsarin ƙungiyar ta ɗauki wani mataki. Aka koma kawai shi yana ɓangaren shi, mu muna ɓangaren mu. Muka ce to ai in muka duba Izala ta kasu gida biyu. Akwai ɓangaren Jos, akwai ɓangaren Kaduna.
Kaduna.
Amma kuma duk Izala ne, kuma duk suna harkokinsu. Sai muka ce to mu tsaya haka mu gani, gaskiya za ta yi halinta. Koko muka zo muka tafi, ana nan aka kada gangar siyasa. Da aka kada gangar siyasa, still Adamu, Alhaji Adamu Hassan bai yi ƙasa a gwiwa, sai da ya tashi ya je ya samu 86 suka zauna. Ya ce to ga lokacin siyasa ya zo, kuma bayan da za a yi siyasa babu ƙungiyar Arewa, mu mu zauna gehe ba a yi da mu ba. In muka bari aka yi haka, to mun yaudari bayan mu, mun cuci bayan mu, yan uwanmu da sauransu. Saboda haka menene kake ganin ya dace mu zo mu zauna mu yi? Shin za mu haɗu ne mu yi jam'iyya ɗaya ko koya za mu yi koko? Sai 86 ya ce a shi yanzu ai yana da alaka da Atiku Abubakar, ko ba komi shi dan Adama ne, shi ma dan Adama ne, saboda haka dole suna da wannan alaka, shi ba zai iya zuwa wata jam'iyya ba, dole shi a PDP zai yi. In fact ma yanzu haka yana ɗaya daga cikin wanda suka haɗa kuɗin wanda suka sayi ma Atiku ticket sun abin ga Na tsaya takara.
Na tsayawa takara.
Alhaji Adamu ya ce to shikenan, zai dawo ya shawara da mutan gida. Ya dawo ya kira trustee din ne, ya kira stakeholders, aka tattauna ya za a yi. Mutan gida suka ce to still a cikin membobinmu a Arewa akwai wanda suke PDP, akwai wanda suke Labour, akwai gasu nan gasu nan. Ya ce amma ku sani, idan ba ku bi gwamnati ba, to gwamnati a koda yaushe za ta iya maka illa. Saboda haka mu ba za mu yadda mu yi jayayya ba, ƙara mu ga yadda za a yi. Wannan yana cikin makasudin da muka yanke muka ce to za mu yi APC. Kuma da muka yanke za mu yi APC ɗin nan, sai da Alhaji Adamu ya sake kiran 86 suka zauna akan magana cewa to mu fa Ga matsayar mu, za mu yi APC.
Ga matsayar ku.
Ya ce to su za su yi PDP.
An ja layi.
Kaga an ja layi. Muka zo muka fara taya. Yanzu haka in ka koma cikin board of trustee din, chairman yanzu na board of trustee din ai PDP yake. Amma da aka zo aka ce gashi, ya ce duk abin da za a yi na Arewa, in dai magana tahiya ce na Arewa a APC, to yana ciki 100%, kuma duk abin da za a yi zai ba da goyon baya. Akwai ɗaya daga cikin memba ɗinmu shi ma daga Kano, ya daga Katsina, shi ma yana PDP, amma ya ce a'a, shi duk abin da yake na al'umma in dai na Arewa ne, to wallahi interest ɗin shi ɗaya gehe a Katsinan, shi abin da ya mu'amalar shi ta PDP can zai yi, amma maganar APC da a Arewa to 100% yana cikinta. Kuma haka muka zo aka yi. Saboda haka ATC ya zo ana ta wannan abubuwa, yau a ce kaza, gobe a ce kaza. Ya zo ya yi wasu abubuwa wanda ba mu san da shi ba a cikin kasuwa. Wasu ya zo ɗauki wasu yara ƙanana kawai wanda ba su ma san ina ne aka dosa ba tukuna. Ba ma membobi ba ne na Arewa. Ya zo yana ta mu'amala da su kaza kaza, ya je ya taro su ce kaza, su ce kaza, suka yi ta surutai har suka kai suna wasu zarge, ai an ba Alhaji Adamu Hassan wasu kuɗi kaza kaza. Wannan yana ɗaya daga cikin muka je muka kai complain ga DSS, muka yi complain. A ƙarshe yanzu wannan case da yana kotu.
Yanzu haka kuna kotu.
Yana kotu. Kuma dole har shi 86 din ya shiga ciki. Ko ba gaskiya ba? Wannan tabbas yana kotu. So ba za mu je ga wannan maganganu ko ba gaskiya Tun da yana kotu.
Tunda yana kotu.
To abubuwa sun taso. Ya dawo ya rasa yadda zai, ina zai samu ciyama. Ya zo ya nemo Alhaji Isa Usman Tiki Baradan Jiwa, yana kasuwar Wuse. Suka yi ƙoƙarin su jawo shi da shi da Abdulaziz, ciyaman na Dutsen Alhaji, a kan ya zo su yi wannan tafiya, an ba shi ciyaman
To, a ɓangaren
na Abuja. Alhaji Isa Bara da ya ce a shi ba za a yi wannan manahuci da shi ba. Abinda mutum yake shekara shekaru, yanzu yana shekara kusan 70, sai zanna yana wannan ƙanana ba da shi ba. Ya ce idan kana so mu yi mu'amala da kai, ka zo mu ɗinke gidanmu mu yi tafiya guda ɗaya, amma siyasa kuma ka je kai PDP ɗinka, mu yi APC ɗinmu. Daga nan aka daina mu'amala da shi. Sai aka je aka ɗauko na Habib Gajo, wanda shi ma ba memba ba ne na Arewa Traders Association, kuma bai san ma mene ne Arewa Traders Association ba, san komai akan ta ba. Yana zamfo, dan canji ne. Aka ɗauko shi, aka ce shi ne aka wa ciyaman na Abuja. Yana na yana ta suruta, yana yawo. Na yi magana da shi wani bai san ma mene ne ƙungiyar Arewa ba. Na tambaye shi ina kai rijista. Abin da yasa ni nake alfahari da maganar rijista ɗin nan, duk wanda ya rijista a ƙungiyar Arewa Traders Association a Abuja, ina da rijista, ina da record ɗin shi. Duk wanda ya rijista ina da record ɗin shi. Haka in ka koma duk jihohin nan 19 da local government ɗin nan, ina da record ɗin su.
Wai ha, to lallai.
Saboda ba haka kawai ya duk wanda ka ga mun yi mai, in dai kana ciki, to akwai form ɗin mu ka cika, mun baka ID card da komai naka.
Na'am, to a Alhaji Abba, ka dai ji dogon bayani. Akwai wasu abubuwan ma wanda kai yanzu watakila ma kake jin su.
Sosai.
Kana nan jihar Kano, suna nan birnin tarayya Abuja.
Gaske.
Mene ne tsokacin ka akan abin da ya faɗa?
Kusan alhamdulillah, Ali Tukur ya fito ya baka bayani dogo wanda yake shine abin da ya faru, kuma wannan mataki shi yake akai a yanzu. Amma abin da nake so in ƙara a nan shine, a matsayinmu na musulmai wanda muka san a yanzu a ƙasarmu Najeriya muna da ƙalubale da yawa.
Ba kaɗan ba.
Musamman ka ɗauki arewa, abin da muke takama da shi, kasuwa da kasuwanci, yana da damuwa. Daga sanda mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rufe boda
Tsawon shekaru 8.
An samu rauni mai girman gaske, wanda wannan ya taimaka wajen samun matsin rayuwa da tsadar kayayyaki. Saboda a wancan lokaci ana buɗe waccan boda, buɗe take, ana shigo da kayayyaki, shinkafa, taliya, makaroni, siga da sauran abubuwa irin waɗannan abubuwa na masarufi. Maslaha kulli ɗaya ce a matsayinmu na musulmai, kamar inda na faɗa nan na dawo, mu cire buƙatar kai, mu dibi miliyoyin al'umma da suke ƙarƙashin wannan tsari. Shine maslahanmu, shine mun fita al'umma, shine mun fita a gurin Allah. Ba buƙata ba, personal interest, a'a, maslaha ta al'umma. A yanzu zancen da nake gaya maka, wannan shugabanci na Alhaji Hassan Adamu, wannan gwamnatin da ke ciki a yanzu ta fitar da comprehensive report da dukkan matsalolin kasuwanni da suke arewa, jiha bayan a yanzu zancen da nake gaya maka. Kuma duniya ta gani sanda aka yi taro aka dankawa mataimakin shugaban ƙasa, duniya ta gani. Wannan shine abin da ake buƙata. Ba Alhaji Abba ba, ba Alhaji Tukur ba, ko Alhaji wani ko Alhaji wani, a'a, maslahar al'umma. Mu ribaci lokaci. Shi yasa ba mu riƙe hannayenmu muka ce bari mu shiga siyasa. Ga abin da muke da muka fito, amma zamani ne, lokaci na siyasa, ina za mu duba mu taka rawa. Yau ko da a ce PDP muka yi misalan, ko da a ce PDP muka yi, Allah ya ka APC, hakkinmu ne mu tsaya mu tunkari wannan gwamnatin ta APC, mu tabbatar maslahar al'umma ta samu shiga, damuwarsu an kula da ita. Alhaji, waɗannan matsaloli da muke da su a arewa.
Kasuwanninmu daban-daban, ba Abuja kaɗai ake maka magana ba. Kuma muna da shi a hannu. Kuma na rantse maka da Allah, kullum a cikin bibiya ake. Ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Ai ya kamata a karatun ta nutsu, a sa wannan matsala ta al'umma a gaba. In za a shekara 1000 ana tafiya a haka, to wannan shugabanci da yake halastacce, wanda yake dan al'umma, zai samu nasara. Zai kuma ci gaba da samun nasara. Dalili, yana da ayyukan da yake yi. Ba shugabanci da kai kawai ɗaki na ina bacci ba, sai na fito titi in ce ai shugaba ne. A'a, ba shi ba ne. Shugabanci ne kullum aiki yake yi, kullum tuntuɓa yake yi, kullum kwankwasa ƙofa yake yi, kullum karɓar saƙo yake, me matsala kaza, me damuwa kaza, me damuwa kaza, me damuwa a wuri kaza. Shi dole sai mun yi wannan. Shi isa ake barin mu a baya. Ƙungiyoyi na 'yan kasuwa da sauran masu sana'a da suke kudancin Najeriya, shi ne za ka ga an fito da gwamnatin tarayya ta fito da tsari. Kaga kirikiri an ban mu a baya saboda rashin tsari. In an ce wannan shugaba ne na 'yan kasuwa na kudu, to ya gan shi ne kwalli ɗaya, kuma ya masa ma'a, kuma hakki ne a kansa, ba dare ba rana, sanyi zafi rana, ya tabbatar duk inda wani abu iki na al'ummarsa ya nemo ya je hannunsu, damuwarsu ya karɓo, matsalolinsu ya je ya tsaya, an kuma tabbatar an yi maganin waɗannan matsaloli. Wannan shugabancin aikin da yake kenan. Amma kullum ita matsala a bar so ce. Yau wancan ɓangare suke da za su dawo su komo ƙasan wannan tsari a duba da maslaha. Amma magana ta gaskiya, maganar wancan shugabanci ita fi da ragama babu shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Babu wannan tsarin.
Na'am, tare da
Magana ce na maslahar al'umma, an sa ta a gaba, an yi nisa akan wannan ayyuka, kuma akan tsari ake. Ba wai a'a abu ne ka zo kai shi dukunkune wanda yake baka yi ginin ka ba akan ka'ida ba. Dukkan mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci, muna da iko mai ginin da muke so, mu taka rawar da muke so, mai mu'amalar da muke so a cikin a matsayin mu na 'yan ƙasa, ba tare da mun ci zarafi ko mun ci mutuncin wani ba. Maganar wannan tsarin shugabanci ya zauna da yardar Allah. Idan akwai maslaha, fal sulhu khair, in ji Allah. Muna mu karɓi sulhu, a dawo a shiga, a duba inda za a buɗa, a sa wa'annan bayan Allah su zo a ci gaba.
Na'am, su zo su Su zo su mi baya.
Don ba za mu koma baya ba. Babu wani ɗan kasuwa ɗan arewa da yake cikin wannan tsari da zai yarda wannan tsarin a taɓa shi, domin ba gini ne na mutum ɗaya ba, gini ne na dubbannin al'umma. Wannan shine abin da muke magana a kansa.
Na'am. Ina ji a daidai wannan lokaci, a wannan gaba za mu ɗan je hutun takaitaccen lokacin da mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗora.
Shi ne magana.
Masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji rikita-rikitar da muke ta tattaunawa akai, musamman rikicin shugabanci na ƙungiyar 'yan arewa ta wato da ƙasa, da kuma ababe da kuka ji, musamman yayin da Alhaji Tukur ya zo da kundi na bayanai ya dinga nunawa ɗaya bayan ɗaya da kuma jero ababen da aka tattauna a baya. Wanda dai tattauna tana kasance tare da Alhaji Tukur, wanda ke shine mataimakin shugaba na nan birnin tarayya Abuja, da Alhaji Abba Muhammad Bello, wanda wato tsohon shugaban gudanarwa na wato kasuwar Kantin Kwari da ke jihar Kano. A yanzu za mu je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo shirin sai da kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da tattauna mana take kasancewa tare da manyan bakin nawa, Alhaji Tukur, wanda yake shine mataimakin wato a shugaban wato ƙungiyar 'yan kasuwa na Arewa reshen birnin tarayya Abuja, da kuma Alhaji Abba Muhammad Bello, wanda yake tsohon wato a shugaban gudanarwa na wato babbar kasuwar nan ta Kantin Kwari da ke jihar Kano. To a barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, mun tattauna wasu muhimman batutuwa da dama. Zuwa yanzu, Alhaji Tukur, idan na fahimci duk waɗannan matsaloli da ka karanto da gefen nan, su waye ne ummul aba'is na kunna wannan wutar rikici?
To alhamdulillah, mu a namu fahimtai babu wanda muka ɗora ma wannan nauyi ko laifi sai shugaba. Wane ne shugaba? Alhaji Ibrahim Muhammad 86.
Saboda shi aka ɗauka aka matsayin acting national president, aka ba shi nauyin cewa ya ƙaddamar da zaɓe. Maimakon ya yi wannan abun, bai taɓa kiran meeting ɗin da kowa ba, bai taɓa zama da kowa. Ya keɓe wasu board of trustees, ya keɓe duk wani stakeholders, ya yayo wasu 'yan abun gaishe, 'yan tawagashi, 'yan taratsin shi kawai suka goya mashi baya, suka ce mashi ai shine shine. To da haka wannan babu wannan wanda za mu ɗora man alhakin kawo wannan raba kawuna na ita wannan ƙungiyar sai 86. Idan yau 86, kamar yadda aka ce, ya yadda lokacin da aka yi wannan resolution aka ce mishi wannan abin bai yi ba, ya yi maintaining din status quo a matsayin shi na acting president sai an zo an yi zaɓe, da ya yi wannan, da duk wannan rigima bata taso ba. To amma ka yi duk board of trustee ka zub da su, kowa ka watsa da shi, ka ɗauko sababbi. Ai ƙungiya ba ta ka bace. Su ake da ƙungiya? Board of trustees suke shugabanninta. To kai kana board of trustee, Kabiru Hali yana board of trustee, ko biyu kadai. Shi ya za a yi kuran jaye sauran board of trustees? Ya za a yi dukkan kunan jihohin nan baku da shugabanci, baku da kowa, kun watsar da shi, kun zaɓo mutanen ku zaɓo? Ai ba tafiya a haka. Zan iya baka misali yanzu, Sokoto an yi zaɓe, muna da sabon chairman na Sokoto chapter. Kebbi an yi zaɓe, muna sabon. Kogi muna da shi, Gombe muna da shi, Adamawa muna da shi. Wannan ina gaya maka wannan duk mun riga an gama wannan. So yanzu haka muna akan shirye-shiryen ya za a yi zaɓe a sauran jihohin nan.
Da an gama waɗannan jihohi,
sai an gama, sannan sai a zo a yi congress gaba ɗaya. To ga available position da ke akwai a national exco, wanda duk ke da interest yana iya zuwa ya nema. Haka ake. Sannan constitution ɗin ya kafa akwai electoral committee su zanna su hito da guideline na zaɓe da ka'idoji da komai, suke da alhakin su shirya zaɓe da lokaci da wuri da komai. Haka shi ne magana. Amma gaskiya kamar yadda ka ce, wake da wannan matsala shine 86. Wannan yasa board of trustees suka zo suka yi zama a kwanan nan, suka rushe wannan shugabanci na 86, saboda sun yi duba gaba ɗaya tun daga lokacin da aka ɗora 86 acting president har zuwa wannan lokaci, ba abin da ya kama ƙungiya sai ci baya, sai rigingimu, sai ƙananan maganganu. A wannan dalili ya sa su wa'annan board of trustees suka ce na ɗaya sun sauke shi daga matsayin shi na acting president, dan su ba su ma san shi a matsayin
A mukaddashin shugaban ma.
A yanzu.
Sun a makaddashin shugaban ma sun sauke shi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu suka ce to sun naɗa Alhaji Adamu Ibrahim Hassan a matsayin acting president, acting president. Kuma sun ba shi adadin shekara 2 ko?
Biyu.
Shekara 2 a kan lalle lalle a tabbatar da an shirya zaɓe ingantacce. Zaɓen nan kuma aka ce kada a ce za a yi zaɓe na ƙasa sai an tabbatar duka jihohin nan an yi zaɓe. Kuma dole kowace jiha sai ta kawo executive ɗinta a rubuce, an ba su certificate kafin ma a sannan kwamiti na zaɓe su fara tunanin cewa za su shirya zaɓe na ƙasa.
Na'am, a halin da ake ciki.
Haka ake ciki. Wanda a yanzu da aka yi wannan, shi Alhaji Adamu an ba shi mutane guda huɗu temporary akan cewa su taimaka mashi a constituting din waɗanda yadda za a yi wannan exco din, wanda za su taya shi su yi wannan aikin. Wanda ni ina ciki, Alhaji Abba yana ciki, Alhaji Najib yana ciki.
Mustapha.
Na'am.
Na'am, to Alhaji Tukur, wace doka ne ta ba da wannan dama da kuka yi? An yi amfani da dokan ita kundin tsarin gudanar?
Constitution muka bi na ƙungiya. Akwai duk sai da muka bi meye provision mai ƙungiya idan an samu irin wannan Matsalai, yaya za a yi?
matsala. Menene mafita?
Sai da muka kira lauyan mu ya zanna ya interpreting din ga constitution, ya duba ya ce ga gashi abin da za a yi. Ko ba gaskiya ba? To base akan wannan ne aka yi wannan zama.
Na'am, to Alhaji Abba, bayan a tsokaci da Alhaji Tukur yayi da kuma ababe da ya fito da su a bayyane bayan tambayan da na yi masa ummul aba'isa kunno wannan wuta wannan na rikici, ya danganta shi da shi wato shugaba 86.
Me za ka iya cewa baya ga waɗannan rikita-rikita da suke ta faruwa?
To, abu ne kwalli ɗaya wanda muke ta maimaitawa. Mu duba Allah
a cikin lamarin.
A cikin lamarin, mu duba maslaha ta al'umma, dubunnan al'umma. Daga wannan tarihi da kake saurara da sauran miliyoyin mutane da suke sauraron wannan hirar tamu, gaskiya daban take, ƙarya daban take. A ɗauko hirarraki daban da yan uwanmu suka yi a baya, a ɗauko a kwatanta ta da wannan, za ga gane akwai bambanci.
Na'am.
Shi ita al'umma hidimta mata ake.
Ba su ne suke hidimta shi
Ba su ne suke hidimta shugabanci ba, hidimta mata ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarƙashin Alhaji Adamu Ibrahim Hassan, abubuwan da aka yi suna da yawan gaske, ababen ayaba. Ba wai muna da wani abu ne wai personal wani abu tsakaninmu, a'a, we believe abubuwan da ake so a yi, rajin abubuwan da ake so a kare akan wannan kadamin yake. In ya sauka, wallahi ba ma tare da shi. Mun gamsu muna da ƙalubale kasuwa da kasuwanci. Mun yadda sai mun yi aiki, mun yadda duk abin da za mu yi kuma za mu shi kan tsari.
Na'am.
Shi yasa ɗazu a bayan na gaya maka, ai layin da ya to ba zai koma baya ba da yardar Allah.
Insha Allah.
In ka ga ka koma baya, ka to da abu, ko kuma a'a zan iya koma baya, to kai akan kankin kanka baka gamsu cewa akan turbar gaskiya kake ba.
Wasu dalilai ne ko kuma kuka gani dangane da abin shafi na shugabanci wanda har bayan rushewa aka maye gurbinsu da Alhaji Adamu Hassan Ibrahim?
Abubuwan da ya na ci gaba suna da yawa. Ko kawo mutane kusa, kowa izo ya aikinsa, taɓa mutane, inganta shugabancin da ake na chaptoci daban-daban, shiga uzurorin al'umma, 'yan kasuwa, damuwarsu, bukatunsu. Wannan shine abin da ake buƙata. Sayyidul qaumi khadimuhum, inji Annabi. Shugaban al'umma bawansu, ya zama bawan al'umma, mun gani da idonmu. Saboda mun yi koyi da shi da sauran shugabanninmu. Kamar yanzu na baka misali a baya, Kano na baro na taho.
Kwarai da gaske, domin hidimtawa
Ba wanda ya ban kuɗin jirgi, ba wanda ya bani kuɗin hotel, amma na gamsu biya kuɗin jirgi na.
Ƙwarai kuwa.
Lallai.
Na yadda biya kuɗin hotel ɗina.
Bari mu fara ɗaukan kiraye-kiraye haka.
Saboda ne a layin muke na taimakon al'umma da hidimta musu.
Ga wani bisa layi, bari mu ji. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Bashir daga jihar Bauchi.
To Malam Bashir, ina gudumawarka?
To, gudunmawa na a nan, to kusan zan iya cewa takaitaccen shugabanci, kusan zan iya cewa kamar kusan zaɓe ya faru a jihar Bauchi. Kamar kasuwan Central Market na jihar Bauchi. Da yake kuma sannan abubuwan da ya faru, suka zo suka yi mitin, sun tsige shugabansu a lokaci ɗaya. To da yake mu kuma masu ba da shawara ya muka ce, to tunda abin nan an yi shi bisa doka da oda, shugabanci ce, to ba abu ba ne wanda za a ɗaga hankali, sai a bi harka ta shari'a. Muka ba ma shi tsohon shugaba lokacin, wato Adamu Sifika, shawara, ya tafi kotu. Kotu ta je ta yi, aka yi shari'a, aka zo ana ne, to kuma ka san hidima, har aka koma kamar ana son a danganta hidiman da siyasa a ciki, waye mutu a dawo, wannan suna PDP, wannan suna APC. Har shi tsohon shugaban ma ya yi zuciya, da yake lokacin akwai gwamnatin PDP, har ya koma gidan ɗan takarar APC. Aka zo dai ya daga bisani kotu ta zauna ta yi justice ɗinta, ta yi judgment, ta dawo masa da kujeransa, ta ce sun cire shi ba bisa ka'ida ba, kuma ta tabbatar da shi akan ciyaman ɗinsa, wanda yanzu haka shi ne ciyaman ɗin. Kuma an zauna, muka sa shi ya kira da wa'ancan tsofin shugabannin da suwa wanda ake faɗa da su da wane ne. Aka zauna aka ce menene mafita, menene da a samu a ci gaba akan wannan abubuwa, a kawar da siyasa, a kawar da komai, a zauna, mai laifi a bashi laifinsa kuma ya ɗauki laifinsa da wuri a wajen, a zauna a nemo mafita, a zauna. Kuma suka zauna, aka taru, aka ce to yanzu ina ya kamata. Suka je multipurpose indo, aka je aka taru, duk wani ɗan kasuwa a wajen aka zauna, duk wani mai faɗa da shugabannin aka zauna, aka Ba mai laifi laifinsa, aka ce to a ɗauki shugabanci guda ɗaya, aka zauna kuma aka yi wannan ƙoƙarin aka fitar da shugabancin matsaya, kuma kowa ya yi biyayya ma wannan, aka yi da hukuncin kotu.
Me kake son cewa a nan a daidai a cikin abin da muke tattaunawa, Malam Bashir?
Eh.
Me kake son cewa cikin abin da muke tattauna?
Su ciyamoman abin da suka tattauna a lokacin sun yi ƙoƙari kuma sun fitar da abubuwan, kuma strategy shugabancin suka tattauna, kowane ɓangare aka zauna aka yi sulhu, kuma abubuwan ya zo ya tafi normal, ba wani hayaniya, shugabancin gashi ya inganta kuma ya tabbata. To ina ba ma wa'annan shawara su tattaro su ma su zauna da su da wa'annan din a nemo mafita. Ba zancen rikici ba ne, rikici yanzu ba da lokacinta, saboda yanzu in ka duba a nemo mafita yadda za a yi abubuwa su zo su tarar ma mutane, wanda abubuwa ke ta tashin goron zabi, ga abubuwan ba kullum karuwa
Malam Bashir daga jihar Bauchi, tare da fatan za ka takaita, wasu suna bisa layi. To muna godiya.
To na gode a barba.
A gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum, Abdul Fatah.
Allah ya taimake ki, barka da shigowa.
Muna yi maku barka, mun ji muna yi maku barka da aiki.
To muna godiya, ranke daɗe.
Yawwa, mun ji kuma bayanin baki, abubuwan da suke tattaunawa.
Na'am.
To mu ma gaskiya muna zargin 'yan kasuwanmu, shugabannin kasuwanmu da azabtar da 'yan Najeriya kusan yawancinsu.
Ga ko shugabannin a gaban ki, ranke daɗe.
Eh?
Na ce ga ko shugabannin 'yan kasuwa a gaban ki yanzu.
Eh, ai shi ne nake magana da su yanzu. Ina magana da su saboda yadda suke azabtar da 'yan Najeriya.
Na'am.
Dama price kullum abinci ƙara hauhawa yake. Mamadin ku 'yan kasuwa ku kai kukan mu wurin gwamnati saboda ba su jin abin da muke cewa. Saboda talakawa suna cikin matsala, suna cikin halin ha'ila'u. Ya kamata ku 'yan kasuwar, shugabannin arewa, ya kamata ku tsawata akan wannan kullum abubuwa wanda abincin da zaka ci a Najeriya ya gagare ka. Kuma alhali nan gurin nan muke noma abinci, ba amma maganar kasuwanci ta wani abu ake nema ba wanda ya yi ƙarfin talaka. Maganar da muke yi akan abincin talakawa muke yi, su gero, su masara, su dawa da dai kingin abubuwan masarufi, su shinkafa. Yanzu shinkafa 57,000. Ku shugabannin arewa kuna zaune kuna ji. In shugabanninmu wa'anda muka zaɓa ba su ji, ba su gani, ai ku ya kamata, tun da kila kuna na ji kuna maganar gwamnati, ya kamata ku kai kukanmu ga gwamnati cewar mutanen yan talakawa suna cikin matsalar rayuwa.
To ranke da ban san ko za ki takaita ba, bari shi Alhaji Tukuri amsa wannan tambaya naki saboda lokacin ya riga ya kare ma kwata-kwata.
To shi ke na a tashi lafiya, Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
To muna godiya.
Masha Allah, Hajiya, muna godiya.
To ranka ya daɗe, dududu muna da muna da minti 3 da ya rage mana.
Hajiya ta yi magana mai
Shin bari in fara da Alhaji Abba, kana sai mu rufe da kai. Alhaji Abba, kiraye-kiraye suna da yawa, amma saboda lokaci ya riga ya tafi. Waɗannan rikice-rikice, membobin ƙungiya sun tsinci kansu a cikin hali na shakku, suna ta abubuwa su je su dawo, sun rasa ina ne aka dosa. Shin yanzu menene kiranka ga 'ya'yan ƙungiya na a duk inda kuke?
Kira na da 'yan ƙungiya shine na farko a yi haƙuri. Bayan an yi haƙuri, a ci gaba da jajircewa wajen neman maslaha a dukkan al'amura. Kada a ɗauki doka a hannu, kada a yi wani abu da zai taɓa mutunci ko ya zubar da alaƙa da ake da ita mai kyau. Amma ina kira ga al'umma gabaki ɗaya, members da muke da su da shugabanninmu da kowa daga jihohi 19, duk wanda yake sauraron wannan hira, wannan abu ya shafe shi. Kira na anan shine mutane su zo kusa domin a tabbatar da cewa abin da aka sa a gaba, abin da wato ke ce objectives na wannan gwagwarmaya da ake, an samo wa da al'umma nasara. Misali, ga Hajiya ta kira tana magana yanzu, gaskiya ne, ana da hurumin a shiga a yi magana, a ɗauki matakai.
Kuma in ba a kungiyance ba zai
Kuma ba zai yiwu ba. Sannan ina kira da wancan ɓangare su ma su duba girman Allah, a duba girman Allah, mu ji tsoron Allah. Ɗan da aka haifa yau da ɗan shekara 2, shekara 10, 20 ina da haƙƙi akan wannan abin da muke tattaunawa.
Na'am, ƙwarai da gaske. A cikin lokacin da ya rage mana, Alhaji Tukuru, muna da minti 1 da ya rage mana, me za ka iya cewa?
To alhamdulillah, kamar mai kira na farko da yake magana shawara akan shari'a.
Na'am.
Wannan tabbas wannan case yana gaban shari'a, kuma ana ta ƙoƙari da shugabanni manya-manya wanda ba sai na faɗi sunayensa ba a wannan wuri, wanda ake ƙoƙarin a gaya za a yi a zauna a ɗinki arewa, domin in ba mu haɗa kanmu ba arewa, to lalle muna tare da matsala, especially halin da muke ciki wannan ƙasar tamu. A kira na ƙarshe da ta yi, Hajiya Salamatu, ta yi magana abubuwan da muke na shugabanni. To gaskiya ana yin abubuwa. Ba abin da ba mai ko kwanan nan mun je mun samu shi mai girma Ganduje, mun samu Ministry of Trade and Investment, duk abubuwan da za mu yi inda za mu kai koke-kokenmu a kan menene matsalolin da ake fama da shi na farashin kayayyaki a custom ne da ina ne, duk ba inda ba mu je ba. Muna ta ƙoƙari akan wannan mu ga yanda za a samu wannan matsala farashin kayayyaki su kare. Mu kanmu 'yan kasuwa muna wahala Domin duk abin da ka saya yau, idan ka saida shi gobe ka je za ka so shi, to sai ka yi ƙarin kuɗi.
Abin ya shafe ku. Kwarai da gaske.
Kullum matsalar da muke fama da ita. Bankunan mu kuma gashi nawa interest nawa ake ba da shi. So abun ya cakuɗe da yawa. Wannan shine abun da zan iya.
To Alhaji Tukur, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kuka kawo mana na bazata. Kuma da haka za mu karkare shirin, inda dai waɗannan duk takardu insha Allah rabbi za mu yi amfani da su a matsayin hujjoji ga waɗanda suke kallon mu a ko'ina. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da aya a yau a cikin shirin namu na siyasar mu a yau, wanda kuka ji muka tattauna ɓangaren abu da shugabanci. Shi shirin siyasa shiri ne na kowa da kowa, na daddale dukkanin wasu abubuwa ne, ba wai kawai ga siyasa din zalla ba. Idan aka ce za a magana akan siyasa din, to wata rana za a wayi gari ba abin da ya tattaunawa a cikinsa, abu ne na al'umma. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin tare da dukkanin abokan aiki na suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakin nawa Alhaji Tukur, wato a Alhaji Tukur wanda yake mataimakin shugaban 'yan kasuwa nan birnin tarayya Abuja, sai kuma Alhaji Abba wato Muhammad Bello wanda wato wato tsohon wato a shugaban gudanarwa ne na kasuwar nan na Kantin Kwari daga jihar Kano. Da haka nake mana fatan mu ka tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Nake mana fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Sannan Abdul Fatah.